Dauda, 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 Dauda ka samu taimako daga gun Allah gashi nan. Dauda ka samu takara da masoya naka ga mu nan. Dauda ka samu nasara, fitila mun ganta gata nan. Dauda kai ne muke.
Muna san ka, muna san Dauda Lawal. Kai mu taɓa, mu taɓa Dauda Lawal. Talakawa nan suna faɗa sai Dauda Lawal. Har masu kuɗi suna faɗa sai kai da Lawal.
PDP, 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 Power, Nigeria, Zamfara, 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 Senator Kufa, Senator fa, ɗan majalisar mu na tarayya fa, ɗan majalisar mu na jiha fa. Jama'a, assalamu alaikum. Hasbunallah, hasbunallah, hasbunallah. ‘Yan uwana maza da mata, manya-manya wanda suka halarci wannan taro namu mai albarka, jama'iyyar PDP, ‘yan ƙananan hukumar Birnin Magaji, assalamu alaikum. Na farko, zan yi amfani da wannan dama in jajanta ma al'ummar Birnin Magaji bisa ga irin ibtila'in da yake faruwa da mutane da suka rasa rayukansu, da fatan Allah ya ji kansu da rahama. Wanda kuma suka ji ciwo suke asibiti, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Na yi murna, na yi farin ciki ganin ɗimbin al'umma da suka zo suka tarbe mu a wannan gari mai albarka. Wannan ya nuna a shirye kuke da ku canza zalunci, ku zaɓi shugabanni na ƙwarai waɗanda za su maku adalci, insha Allahu. Birnin Magaji, na san abin da ya addabe ku, wanda shi ne yake ci mana tuwo a ƙwarya baki ɗaya, irin maganar tsaro da ya addabe mu. To da ikon Allah, in Allah ya yarda, idan Allah ya ba mu wannan mulki, za mu yi ƙoƙari, za mu yi ƙoƙari, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun kawo zaman lafiya a jihar mu da wannan ƙaramar hukuma, insha Allah. Ina so in tabbatar muku cewa idan ba zaman lafiya, maganar kasuwanci da aka san ku da shi ba zai yiwu ba. Noma da muka dogara kan shi, muna ciyar da kanmu, mu ciyar da iyalinmu, har mu yi kasuwanci, shi ma ba zai yiwu ba. Yaranmu muna ji muna gani, saboda rashin tsaro ba za su iya zuwa makaranta ba. Shi yasa har yanzu yau duk Najeriya mu ne na baya a fannin ilimi. Inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi. Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi a wannan jiha tamu. Ina so in tabbatar muku, idan kuka zaɓe mu da ikon Allah muka kawo matsalar tsaro Muka sha kan shi, to na yi muku alƙawarin cewa kasuwancin nan da aka san ku da shi za mu dawo muku da shi don ku samu abin dogara da kanku. Za mu inganta ilimi da ikon Allah. Za mu inganta kiwon lafiya da ikon Allah. Na san cewa yau a Birnin Magaji kusan shekara 3 da suka wuce ba ku da wuta. To da ikon Allah wannan abu zai zama abin tarihi idan kuka jajirce, kuka zaɓe mu, kuka zaɓi jam'iyyar PDP. Mun zo ne ba mu yi muku ƙarya ba, ba mu yaudare ku ba, mu gaya muku abu wanda yake shine zahirin. Ba mu zo nan ba wallahi don mu ruɗe ku, baya cikin ajanda ɗinmu, ba ma ƙarya, ba ma ƙazahi. Duk abin da muka faɗa a wannan wuri wallahi billahi haka ne. Saboda haka ku kwantar da hankalinku. Roƙon da nake a gare ku shine akan cewa ku tabbatar da cewa ranar zaɓe kun jajirce, kada a tsorata ku, kada a yi muku barazana, ku tabbatar da cewa kun kasa, kun tsare, kun raka. A kasa, a tsare, a raka. Sai kun tabbatar da cewa an ƙirga kowa, an faɗi wanda ya ci a wannan takara in Allah yarda. Ina ƙara godiya ga sauran ƙananan jam'iyyu wanda sun yarda sun amince kan su bi mu don kishin al'umma, don kishin Zamfara. Saboda haka ina ƙara godiya gare su, kuma ina kira ga sauran wanda ba su mubaya'a ba da Allah su zo su mubaya'a in dai da gaske suke cewa ana son a ceci al'umma jihar Zamfara ne. Duk wanda ya san cewa yana abin nan saboda Allah, to ya zo mu haɗa hannu da ƙarfe mu ceci al'umma. Ina kira ga ma'aikata don na san irin matsalolin da kuke fama da su. Saboda haka da ikon Allah, idan kuka jajirce, kuka ba mu haɗin kai, kuka ba mu goyon baya, to matsalar nan taku da ke fama da ita, rashin albashi, rashin biyan sauran abubuwan ku, da yadda Allah za mu nemi hanyoyi da za mu biya albashin. Ba za mu so mu ci haƙƙin kowa ba, ba ma son haƙƙin kowa a kanmu. Da ikon Allah nauyin da ya ɗora mana za mu tabbatar da cewa mun sauke shi insha Allah. Saboda haka ina ƙara kira gare ku, kada ku bari a yaudare ku, a zo yanzu ne suka san mahimmancin ku, yanzu ne suka san kuna da amfani, yanzu ne za a zo ana ba ku atamfofi, ana ba ku naira 10 da sauransu don a ruɗe ku, don me ku yi abin da bai kamata ba. Na yi imani yanzu kowa ya ji a jikin shi abin da ake cewa jiki magayi. Na zagaya cikin garin Birnin Magaji, na ga ɗimbin mata waɗanda suna nan babu sana'a, na ga matasa ga kunan ko'ina babu abin yi, babu karatu, sai dai a yi amfani da ku a ce ku je ku cutata ma wani. To ku sani, ku sani, duk wanda ya ce ka je ka rauna ɗan uwanka, wallahi ba masoyinka ba ne ba. Wallahi ba masoyinka ba ne ba. Na sha faɗa akan cewa dukan muna da 'ya'ya, kun ga 'ya'yanmu a cikin haka, to mu su ba a son ku ne. Yanda muke son 'ya'yanmu, iyayenku su ma haka suke son ku. Mu ma da muke so mu jagorance ku, wallahi muna ƙaunar ku. Dan ba za mu so a raunata wani ba, ballantana a ce har a kashe wani wai kan ƙuri'a ko kan zaɓe. Insha Allah ba ma wannan layi. Saboda haka mata, matasa, muna da kyakkyawan shiri wanda za mu tallafa muku don ku dogara da kanku in Allah ya ba mulkin nan insha Allah. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, ku zauna, ku yi abin da ya kamata, ku yi makanku ƙiyamar laili. Kada ku bari a ruɗe ku.
Kada ku bari a zo ana ba ku 1000 ɗaya a ce ku je ku yi abin da ba shi ba ne ba. Saboda haka na yi imani kuma ina kira gare ku har ila yau, ranar zaɓe ku tabbatar da cewa kun fito kun yi zaɓe. Idan suka ba ku kuɗi ku ansa, in sun ba ku kuɗi ku ansa, haƙƙin ku ne aka ba ku wanda dama ya kamata a ba ku ba ba ku ba. Saboda haka ina ƙara godiya da wannan karamci da aka yi mana. Ina fata Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum.